Wani babban malami a ƙasar Nijar ya tona asirin gwamnatin Faransa wacce ba ta son ci gaban al'ummar ƙasar Nijar ɗin da kuma gwamnatin mulkin sojan da ke ƙasar Nijar ɗin, wato dai ta Abdurrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Shahararren malami a ƙasar Nijar ya bayyana rashin goyon bayansa a dangane da mugun nufin da ita kanta ƙasar Faransa take da shi a cikin akan ƙasar Nijar ɗin, wanda a daidai wannan lokaci ya yi waɗansu manya-manyan bayanai wanda suke ƙarawa a al'ummar ƙasar Nijar ɗin ƙwarin gwiwa da kuma gano cewa lallai babu shakka ƙasar Faransa har yanzu tana so ta ci gaba da zaluntar al'ummar ƙasar Nijar ɗin. A dangane da yanayin yadda yake bayyana irin girma da kuma iko da shi kansa General Tchiani yake da shi a cikin ƙasar ta Nijar, ya bayyana a dalilinsa na rashin yin tafiye-tafiye. Bi ma'ana dai idan yana cikin ƙasar Nijar ɗin baya son yin tafiye-tafiye. Ya bayyana cewar haƙiƙa yin tafiye-tafiyen a gare shi babban ƙalubale ne, haka zalika babban a rashin samun natsuwa ne a gare shi, duba da yanayin yanda su kansu al'ummar ƙasar Nijar ɗin za a iya samun talaka wani banza mara galihu ya zo ya iya harbin sa a daidai lokacin da ya yi wannan tafiya, wanda kuma za ya samu wata babbar daraja da kuma ɗaukaka a dangane da sauran ƙasashe waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar ta Nijar, wanda ya bayyana da cewa kamar ƙasar Faransa ita kanta za ta iya bashi kyauta ga duk wanda ya harbe Abdurrahman Tchiani ɗin ko kuma ya ga bayansa a daidai bainar jama'a. Ya ce maimakon a ji tausayin mai tausayin talaka, amma ba hakan ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Abdurrahman Tchiani baya son yin tafiye-tafiye a cikin ƙasar ta Nijar, yake wakilta al'umma domin su je su wakilce shi a wajajen da suka dace ba tare da shi ya iya ɗaukar ƙafarsa ya je inda har za a zo a samu wata matsala ba. Ya ce kuma ana nan ana saita komai sai an ga bayan dukkanin wani wanda baya ƙaunar ƙasar Nijar a cikin ƙasar Nijar ɗin, duba da ƙin ƙaunar gwamnatin Abdurrahman Tchiani kamar ƙin ƙaunar ƙasar Nijar ne, saboda mutum ne wanda ya zo da alkhairai tare da waɗansu nasarori a cikin ƙasar ta Nijar, wanda a daidai wannan lokaci waɗansu daga ciki suke nuna ƙi. Dama duk abin da kaga ana ƙyamata kuma ya zama nagari, to lallai fa babu shakka alkhairi ne a wajen al'umma. Wannan bayani dai shine bayanin da malamin ya bayyana a yau ɗin nan. Masu sauraron mu na yau da kullum, ko menene abin da za ku iya cewa a dangane da wannan fashin baki da malamin ya akan rashin tafiye-tafiyen Abdurrahman Tchiani? Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.